A daidai lokacin da gwamnan jihar Imo, wato shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC, wato Sanata Hope Uzodinma, yake bayanin adadin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu take ba wa gwamnonin jihohi sakamakon cire tallafin man fetur. Kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, jihohi da dama suna samun kuɗaɗe fiye da yadda suka saba samu. Amma wataƙila wurin da ake kashe wa'innan kuɗaɗen ne wataƙila ya sha bamban daga wata jiha zuwa wata jiha. Misali, a kwanan nan mun ga rahoto da wata kafar yaɗa labarai ta fitar akan wasu adadin kuɗaɗe sama da naira biliyan 1 da miliyan 300 da aka fitar a jihar Yobe, wanda aka ce za a yi wasu abubuwa. Wasu abubuwan za mu iya cewa abin a yaba ne, amma fa wasu kuɗaɗen inda za a kashe su babu abin da ya shafi talaka a cikinsu. Kuma jihar Yobe tana cikin jihohin da ake lissafawa suna fama da talauci. Misali, akwai kuɗaɗe da aka ware sama kimanin naira na gugan naira har naira miliyan 120, wanda kawai abun da za a bayar mutum uku su za su yi habzi da wa'innan kuɗaɗen kawai. Kuma kawai su dalilin su saboda sun taɓa riƙe muƙamai na gwamna da mataimakin gwamna a jihar Yobe. Shi ke nan fa aka ware wannan kuɗaɗe. Wai an ba su ne abin da Bature yake cewa wai medical allowance. Ma'ana kuɗaɗen da za su tafi su je su duba lafiyarsu. Akwai naira na gugan naira, naira miliyan 60 wanda tsohon gwamna na jihar Yobe Alhaji Ibrahim Gaidam shi zai habzi da wa'innan kuɗaɗen na medical allowance ɗinsa. Sannan akwai wasu tsofaffin gwamnoni, akwai Injiniya Abubakar D. Aliyu da kuma Alhaji Aliyu Sale Bagare, wanda su kuma kowannensu zai ja naira miliyan 30 30 wai kawai su je su duba lafiyarsu. Shin da Allah da annabin tambaye ku, a jihar Yobe mutum miliyan nawa ne suke mutuwa ko dubbai a kullum suke mutuwa wala Allah saboda rashin naira Panadol na naira 1,000 da za su sha, wataƙila shi ne zai zama sanadin mutuwarsu. Amma a ɗauki kuɗaɗe da aka ware domin a yi wa al'umma aiki a ce an ba mutum uku kacal kawai saboda sun taɓa riƙe gwamna da mataimakin gwamna. Sannan bayan wannan ma kuma wai an ɗauki kuɗi na wuri na guga wuri, kuma ma wai kuɗin sai aka ce wai a cash za a ba da wa'annan kuɗaɗe naira miliyan 198. Wai aka ware aka ba hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Yobe wai domin jin daɗin kuɗaɗen travel allowance da kuma estacode na gwamna da entourage nasu zuwa aikin hajjin shekarar 2026 nan da muke ciki. Wai a ce waɗannan kuɗaɗe kawai an ba su ne gwamna ya je ya kwanta a hotels mai kyau, a tunda mafi yawan gwamnonin suka je suna kwanciya ne a clock tower, wanda za a ce kullum mutum yana sama da kwanan miliyan 1. Sannan sai entourage na gwamna, ma'ana tawagar gwamna wanda zai ɗebe su. Kar fa a manta kuɗin tafiya aikin hajjin nan na gwamna da kuɗin tafiya aikin hajji na jami'an gwamnatin da wannan tawagar gwamnan fa duk fa a lalita gwamnatin jihar Yobe aka ɗibe su aka biya aka ba su wannan kujerar, tunda ba da aljihun suka biya wa'annan kujeran ba. Amma a ce an ɗau wa'annan kuɗaɗen wai kawai saboda jin daɗin su su tafi aikin hajji, dan Allah. Wataƙila a gefe guda wannan kuɗin inda an ɗauke su, mutum nawa kuke tsammanin za su warkar daga rashin lafiyar da suke kwance da su a asibitocin gwamnati a jihar Yobe? Shin ɗalibai nawa za su iya mai da su makaranta a biya musu scholarship? Amma saboda kawai an raina talaka sai a dinga ɗiban kuɗinsa ana wadaƙa da su yadda aka dama. Kwanan nan ma a jihar Sokoto ai mun ji gwamnan yana magana wai an ware sama da naira biliyan 1 wai kawai a sayo gwamna ko mataimakin gwamna motoci masu silke saboda in sun fita kada a kai musu hari. Da Allah, mutum dubu nawa ake kashewa a jihar Sokoto sakamakon rashin tsaro? Su an ba su koda silke ne na garkuwa? Amma saboda su ba kowa ba ne, su ba kowan kowa ba ne, an za a ɗauki waɗannan kuɗaɗe kawai saboda a sayo gwamna ko mataimakin gwamna ko dai ma waye da ya ɗauki wannan kuɗaɗe a sai masa wai motoci masu silke saboda kawai jin daɗi da sauransu. Kuma a gefe guda fa wai gwamnonin su suke cewa wai dan talakawa suke yi, wai suna yin wannan abin dan inganta rayuwar talaka. Da Allah gaya mana, ku gaya mana inda aka ce siyan motoci za su taimaki talakawa. Me kun a ɗauki waɗannan kuɗaɗe a saka su a batun tsaro, watakila wanda zai magance matsalar tsaron da jihar Sokoto take nufi. Magana ta gaskiya, Gwamnonin nan fa gabaki ɗayansu guda 36 da muke da su a Najeriya, ba fa don ku suke yi ba, don kansu suke yi. Domin me? Idan muka tona wasu abubuwan, wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Muna da abubuwa da yawa, muna da su dimi na wasu gwamnonin wanda a hankali za mu fara saka muku. Amma dai yanzu me ra'ayinku akan waɗannan kuɗaɗe da aka ce za a ɗiba abu? Amma fa kar ku manta, BMC Hausa ce. Muna nan a shafin sada zumunta na Facebook, YouTube, TikTok da dukkanin platform na social media. Ku bi mu don ku samu labari, kuma za ku ji su in Allah ya da. BMC Hausa ta ku ci.